Kafofin sadarwa na zamani ne dai suka fara yayata labarin wannan aure da ake ta cewa yarinyar 'yar shekara 15 ce. To amma iyayen wannan yarinya sun ce shekarunta 20 da wata 11. Hakan ya nuna shekararta 21 kenan babu wata ɗaya. A cikin hirar da sashen Hausa ta yi da Barista Maryam Kolo, shugabar hukumar kare haƙƙin mata da ƙananan yara ta jihar Neja, ta ce sun sami labarin auren kuma suna gudanar da bincike a kan lamarin. Ta kuma yi alkawarin cewa za su ɗauki matakin da ya kamata da zarar sun gano akwai matsala a auren. A nashi bayanin, dattijon wato mijin yarinyar ya bayyana cewa abin da ya fi damun shi shine yadda ake yayata auren nashi a kafofin sadarwa da kuma yadda ake ɓata mashi suna. Ya bayyana cewa bai ga wani laifi ba a auren yarinyar kasancewar ba shi ba ne mijinta na farko, saboda haka ba ya ganinta a matsayin ƙaramar yarinya duk da ƙarancin shekarunta. Babban yayan yarinyar wanda shi ne ya ba da aurenta bayan an biya sadakin Naira 300,000 ya tabbatar da cewa yarinyar ta haura shekaru 20. Kuma wannan auren nata da dattijon ya kasance aurenta na uku kenan. To don haka maganar shekarunta ma bata taso ba. Kuma ya ƙara da cewa babu wanda ya tilasta mata akan auren dattijon. Babban daraktan ma'aikatar kula da harkokin addini ta jihar Neja, Dr. Umar Faruk Abdullahi, yayin da yake tsokaci a kan batun, ya ce auren bai saɓa wa shari'ar Musulunci ba. Mun samu wannan labari ne daga Voice of America, sashen Hausa. Ku danna subscribe domin samun labarai da ɗumi-ɗuminsu.
Na kalli samaniya, taurari suka ce